Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu kawo muku episode number 7 na wannan shiri mai suna Ramadan Today tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duniya da lakabi Dr. Tauhidi. Yau Doctor zai ba mu episode number 7. Mu yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Yau ne na bakwai. Kuma yau kun gane ma'anan bakwai nan. Domin inda doctor zai shiga da mu, zai je da mu kan wani subject, very important subject. Wurin zai shiga da mu. Duk inda kake sauraron mu, ka kira dan wanka, ka kira yan waye, ka ga musu muna live on Qibla FM. Doctor zai soma bayanat kan episode number 7. Muna ma Doctor sallama na musulunci. Muna ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Mr. Fuad.
Na'am, Doctor, salamu alaikum.
Mr. Fuad, a jira ni minti ɗan 2 ko 3 haka, ina shiga minti 3 dan shigo.
To, masha Allah. Doctor, we are bashi couple of minutes ya so ya prepare ya rejoin wannan seventh episode. Kafin doctor ya rejoin mu, wato wasu sun soma rubuta mishi fatan alkhairi. Gashi nan suna rubuta mishi fatan alkhairi from across the globe, wurare daban-daban daban-daban suke ba da wannan kind words. So su ci gaba da rubuta wannan fatan alkhairi da kuma addu'o'i masu kyau zuwa ga wannan bawa Allah Dr. Idris. Domin addu'a yana da amfani ƙwarai. Kamar da na fada da zu, akwai wasu mutane ko kuɗi suka kai kasuwa suna rabawa, ba su samu mutanen da suke musu wannan manya-manya addu'o'i da fatan alkhairi, ba su samu. Amma cikin ikon Allah, ga shi nan Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi, yana samun mutane, wato wasu nan ko inuwan shi ba su taba gani ba, amma suna kaunan shi saboda Allah, suna mishi fatan alkhairi, suna mishi addu'a kuma mai kyau, mai alkhairi. Wannan daɗin kai ne, eh, daɗin kai ne, daɗin kai ne. Domin akwai sunanan da ka kira sunansu, malami da zaka ji na opposite addu'o'i ne. Amma kaga wannan bawa Allah da ka kira sunan shi, zaka ga al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna rubuta mishi fata alkhairi, suna mishi addu'a, suna nuna mishi ƙauna. A in mutum dai kana da zurfin tunani, ka san wannan dai yin Allah ne, yin Allah ne. Comments su na suna nan. Amma muna son dakta ya zo ya buɗe bayanat ya shiga da mu. Dakta, za mu koma mu mishi sallama na musulunci. Muna ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mr. Fuad, an sha ruwa lafiya? Ko da ke mu muka sha ruwa, ko kan ku sha ba. Magariba ba ta yi ba a wurin ku Amerika.
Gaskiya ne, doctor.
Ya to ya iyalai? Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
Ya azumi kuma?
Alhamdulillah.
To ina maka gaisuwa kai da duk masu sauraro, gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kamar yadda kuka ji muryan bawan Allah Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, zai deliver muna episode number 7, episode na bakwai a wannan lokaci. Ba da bata lokaci ba, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, a doki abin magana on Qibla FM, a deliver muna episode na bakwai. Bismillah.
Jazakallahu khairan, Allah saka maka da alheri. Yan uwa masu sauraro duk inda kuke, kamar yadda na faɗa, ina muku gaisuwa musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ma Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana, rana ta takwas, wato mun kai 8 ga watan Ramadana.
hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wadda ya daidai da 18 ga watan uku, miladiya shekara ta 2024, idan Allah sa tarihin ya tabbata. To kamar yadda muka yi alkawari cewa yau insha Allah za mu yi magana wannan matsala mai muhimmanci, shine hukunce-hukuncen tsuntuwa a shari'ar musulunci, wadda akwai mutane da yawa wadda su fahimci wannan matsala ba, wadda har ta kai ma a ƙasarmu nan ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, idan mutum ya yi tsuntuwa har ya biya mai kayan kayansa, ana ganin kamar ya yi wani abu ne wadda shike mai wahala a samu wadda dai irinsa a wannan zamani a cikin mu musulmi. Zaka ga har ana ta yawo da shi, ana nuna shi, ko kuma ma ana masa kyaututtuka saboda ya yi abun da yana da wahala a yi. To ya kamata gaskiya a karantar da mutane me hukuncin tsuntuwa a musulunci. Da farko tukuna, me tsuntuwa? Ma'anan tsuntuwa shine mutum ya samu kayan wani da ya faɗi a wurinsa ko da ya ɓata, sai mutum ya zo ya samu wannan kaya ɗin wadda ba nasa ba, na wani ne, ko yana tafiya a mota ya faɗi, ko yana tafiya a mashin ya faɗi, ko yana tafiya a ƙafa ya faɗi abun, kai kuma sai ka zo ka same shi, sai ka tsinta a ƙasa. Ba kwata kai ba, ba sata kai ba, a'a, na wani ne ya faɗi, kai ka zo ka ɗauka abu mai amfani. Wannan shi ne ake ce masa tsuntuwa. To tsuntuwa na akwai wadda ya halatta mutum ya ɗauka a ƙasa, akwai wadda bai halatta ba. Akwai wadda ya halatta mutum ya amfani da shi in ya ɗauka, akwai wadda bai halatta ya amfani da shi ba. Kuma insha Allah yana son yi bayanin ɗaya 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 kowanne don mutane su fahimta son hukuncinsa. Na farko ma akwai wurin da ba a ɗaukar tsuntuwa. Bari mu fara da Makka. Haramun ne mutum ya ɗauki tsuntuwa a Makka. Kuɗi ne, wani abun kuɗi ne, ko me ma haramun ne ka ɗauka a cikin harami, sai dai da sharaɗin cewan in ka ɗauka to za ka ci gaba da cikiyan neman mai shi har abada. Ko da bai zo ba, bai halatta ka yi aiki da shi ba. Kai, in ma ka zo mutuwa, dole ka yi wasiya ma iyalanka cewan ga tsuntuwan da ka samu, su ci gaba da cikiya da neman mai shi. Haka su ma za su ci gaba da yi har abada sai an samu mai shi. Haka idan ko mutum ya san cewa ba zai iya ɗaukan nauyin neman mai shi ba ko cikiyar mai shi ba, to haramun ne ma ya ɗauka, ya tafi ya bar shi kawai har lokacin da mai shi zai zo ya ɗauki abunsa shi da kansa. Saboda haka nan a Makka haramun ne mutum ya samu tsuntuwa ya ɗauka, in dai ba da sharaɗin cewa zai yi ta cikiya yana neman mai shi har ya mutu. In ya zo mutuwa masu ya yi wasiya cewan wannan dukiya ba nasa ba ne, wannan kaya ba nasa ba ne, ya tsinta ne. Saboda haka duk radda mai shi ya zo ko ya bullo ya yi bayani aka tabbatar da nasa ne, to a bashi kayansa. Haka nan su ma in 'ya'yan nasa ne, in ma iyalan nasa ne, haka da a ci gaba da yi har mai shi ya zo. Idan kuma abun da aka tsinta yana buƙatan ciyarwa kamar dabbobi, to dabbobin ma wani iri? Kamar awaki, tumaki, banda raƙumi. Shi kuma ba zai iya ciyarwa ba, to sai ya ɗauka ya kai ma hukuma ko alƙali ko hukuma. To alhamdulillah, yanzu kan ma al'amarin tsuntuwa a Makka an samu sauƙi, ba kaman da ba. Yanzu idan mutum ya samu tsuntuwa, akwai hukuma ta musamman da aka naɗa, akwai hukuma ta musamman, sai ka kai mata, su za su nemi mai shi. In ba su same shi ba ma dai abin yana nan a wurinsu. Da haka wannan hukuma tana da ofis ɗinta. Kai ma in kayanka ya ɓata a Makka, sai ka je wurin kai cikiya.
Wadda kuma ya samu shi ma sai ya kai musu. To kaga an samu sauƙi. Taif, mu dawo tsuntuwa na wasu ƙasashe, na wasu garuruwa wadda ba Makka ba. Eh, mustahabbi ne, abu ne mai kyau, ana so in kaga kayan wani ya ɓata ko kuɗinsa ko kayan kuɗi ka ɗauka. Kamar ya halatta ka ƙi ɗauka, amma dai an fi son ka ɗauka, shi ya fi. To in ka ɗauka, ya da ka yi da shi? Kuɗi ko abun kuɗi. Idan ka ɗauka za ka yi ta cikiya, shine ka nemi mai shi a wuraren taron jama'a kamar masallaci ko kasuwa, ko inda ka san wajen taron jama'a da inda kake tsammanin za a samu mai shi, za ka yi ta yin haka tsawon shekara guda. Shekara guda cif kana neman mai shi. Kun ga ashe ba ƙaramin aiki ba ne. Idan ya cika shekara guda bai zo ba, baka samu mai shi ba, to shari'a ta baka hanyoyi guda biyu, kowanne za ka iya amfani da shi. Ko ka yi sadaka da shi wa fakirai, ko kuma idan kai ma fakiri ne kana da buƙata sai ka yi amfani da shi. Amma in ka yi amfani da shi fa, duk radda mai shi ya bullo, ko da bayan shekara guda, za ka mayar masa da abun, ko kiman abun, ko kwatankwacin abun. Sai dai in shi ne kawai bayan ka masa bayani ya ce ya yafe ya bar maka, to shi kenan. Amma in bai yafe maka ba, ko bayan shekara guda, ba naka ba ne, nasa ne. Wannan shine hukunci na farko. Hukunci na biyu, idan mutum ya tsinci wani abu a wani gari, wannan ya shafi ko hadda Makka ɗin ma, har da Madina da sauran dukkan garuruwa na duniya, hukuncin ɗaya ne. Sai ka tsinci wani abu wadda bai da kima, wai bai da daraja, bai da kima, bai da daraja, wadda bai kai maharo mai shi ya zo yana cikiya ba, kaman gutsuran goro ko sanda, ko sanda ko gutsuran goro, ko naira 1 ko naira 10 ko dala 1, abin da dai mai shi ma ba zai zo yana cikiya yana nema ba. To wannan ya halatta ka ɗauke shi ka yi amfani da shi, ko ka sadakar da shi nan take in baka buƙata, ba sai ka zo kana cikiya ba. Wato wai abu wadda shike valueless, valueless, wadda bai da daraja, mai shi in ya ɓata ma ba zai zo yana cewa kun ga kaya na ba, ba zai nema ba. To wannan ko a Makka ne ko a ina ne, ya halatta ka ɗauka. In kana da buƙata ka yi amfani da shi, in baka buƙata ka yi sadaka. Wannan ma ba sai ka ɗauka ka kai hukumomi ba, don bai da daraja, bai da kima. Me shi ma ba zai dawo ba yana tambaya ba, zai zama kamar abun kunya ne gare shi. Sai sa ma malamai suke cewa wai wani abu ne idan mutum ya tsinta dole sai ya yi cikin mishi. To wasu suka ce rubu'u dinari, wasu suka ce in ya kai dinari 10 shine tukuna ya zama wajibi ya cikiya. Amma a gaskiyar magana da malamai suke tafiya, abun bai da wani haddi, bai da iyaka. Illa iyaka kawai abun da aka tafi akai shine zama yana da daraja yadda mai shi dai iya zuwa ya cikiya saboda kimarsa, kamar mota, mashin, raƙumi, saniya da sauransu. To idan muka zo kan dabbobi, ya kamata ma tun da mun zo kan dabbobi ya kamata in yi bayani. Babban dabba kamar raƙumi, manzala ya hana mutum ya tsince shi ya ce zai ɗauke shi, ko a jeji ko a gari, ka bar shi. Me yasa da ka bar shi? Shi dai dabban daji ba za ta ci shi ba, ya wuce wannan. To sai ka bar shi ta yawo har mai shi ya zo ya kama abunsa. Amma ƙaramar dabba kamar akuya ko rago ko tunkiya, abun da dai dabba ta iya cinye ta kamar zaki ko wani abu, wannan sai ka ɗauki tsuntuwa ɗin. In ka ɗauka ya kai cikin mai shi.
Amma kamar raƙumi wadda wata dabba ba za ta iya auka masa ba, mazala ya hana ɗaukarsa a matsayin tsuntuwa, ya ka bar shi ita yawonsa yana kiyansa har mai shi ya zo ya samu. To idan ƙananan dabbobi ne mutum ya tsinta a cikin gari ko a ina ma ya ɗauke su, in zai iya ci da su har mai shi ya zo ya ba shi kayansa, ya gaya masa kuɗin da ya ciyar, sai ya ɗauka. In ba zai iya ciyarwa ba, to daga ya samu ya kai wa hukuma, ita hukuma ita san me za ta yi da shi, ko ta sayar ko ta yi gwanjo, in mai shi ya zo a bashi kuɗinsa. Wannan da ya ka bai hukuma, kamar treasury, baitul mali kana iya kaiwa, ko wajen alkali, duk inda dai ka sani. Don ba za ka iya ciyarwa ka yi ta ciyar da shi kuma mai shi baka san da zai zo ba. Saboda nan idan mutum ya tsinci abu, in abun ba zai lalace ba, to zai ajiye shekara guda. In kuma zai lalace, misali a ce vegetable, kayan marmari, fawake, to wannan kasan zai lalace. To in ka tsinta abin da aka yi, ka je ka sayar, sai ka ajiye wa mai shi kuɗin. Tun da ya zo sai ka bashi kuɗinsa, tunda ba naka ba ne. Ko kuma kai in kana da buƙata ka yi amfani da shi, ka ci gaba da cikiya, in mai shi ya zo sai ka bashi kuɗin wannan abun da ka yi amfani da shi, tunda dama ba naka ba ne, bai zama naka ba. Saboda hakan nan hukuncin tsuntuwa a musulunci, in ka samu sai ka ɗau tsawon shekara guda kana neman mai shi, wajibi ne wannan. In ka ci, ka ci haramun. To yau da musulmi sun san wannan hukunci, me bukatan ma in mutum ya tsinci abu wai sai an zo ana gwada shi, ana nuna shi, har ana masa kyaututtuka? Kenan ya nuna ɗayan biyu: ko yau musulman duniya sun jahilci shari'arsu, sun jahilci hukunce-hukuncen addininsu, ko kuma ma ya nuna musulmai yau ba su bin shari'a, ba su bin hukunce-hukuncen addininsu, sun zama azzalumai, sun zama kaman barayi, sun zama kaman corrupt people. Amma in dai ka san cewa wajibi ne ka nemi mai shi, wajibi ne. In kuma ba ka nema ba kai amfani da shi, ka ci haramun. To na menene ma mutum wai ya samu za a zo ana nuna shi wa jama'a har ana ba shi kyaututtuka? Wato kenan mun yarda mu yanzu, wato mutanen Najeriya, mun yarda mu da kanmu, mun sakankance, mun yarda cewa mu ba mutanen kirki ba ne, majoratin mu. Kenan wanda ake samu na kirki 'yan kaɗan ne, 'yan kaɗan ne, su ne waɗanda suke iya samun abu su yi cikiya, ko sun ji mai shi yana magana su bashi. Wato kenan majo, to shi yake sa ake ba da kyautar mana. In ba haka ba, idan mun yadda wajibi ne ka nemi mai shi ka bashi, har ma aka ce ka je inda kake tsammani da ka samu a kofan kasuwanni ne, wajen taron jama'a ne, a masallaci ne, shekara guda da ka ɗauka kana yin haka. To balle ma cikin sauƙi ma mai shi ne ya zo yake nema, ai an hutar da kai. Ya zo yake nema, ba ka ɗauka ka bashi ba, shikenan ka huta. Kai aka waɗansu malama cewa suka to tunda yanzu ma an samu jarida, an samu gidan rediyo, an samu talabijin, an samu hanyar sadarwa, to an samu sauƙi. Kana yin tsuntuwa, ka shiga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. In ma kuɗi ake bayarwa, ka ɗauki kuɗi ka bayar a sanar. In me shi ya zo, to sai a gaya masa ƙiman kuɗin sanarwar da ka bayar, ya biya ka, sai karɓi abunsa. In kuma aka sanar bai zo ba, to ka huta da bin masallaci, kasuwa, tunda an sanar a waɗannan kafafe, sai ka zo ka ci gaba da ajiye shi. Radda Allah ya kawo shi, ka bashi. In bai zo ba har tsawon shekara guda, in abin da za a sayar ne ka sayar ka masa sadaka. In kana da buƙatar amfani da shi, ka amfani da shi, amma da sharadi duk radda ya bullo ko bayan shekara za ka ba shi kayansa. In kuma ka yi amfani da shi, za ka biya kima ɗin, za ka biya kiman kayan, don bai zama naka ba. To kenan a shari'ar musulunci wajibi ne in ka samu abu, aiki ya same ka, sai ka nemi mai shi. To yadda nake magana akan lalacewan wannan al'umma tamu, Wai ta kai ma yau in mutane suka tsinci kuɗi ko wani abu mai kima ko gold ko silver ko da abubuwa dai masu daraja, wai sai su ɓoye. Wai masu fitowa da shi ma 'yan kaɗan ne, har ana ganin 'yan kaɗan ɗin na masu ne ma wai ana ba su wai kyauta, wai da a ƙarfafa mu wasu gwiwa su ma sun samu su nemi mai shi. Haba, haba. Ai bin shari'anka na addininka wajibi ne, wajibi ne inda kai mumini ne, inda ka yi imani da Allah da manzonsa, ka yi imani da Allah da manzonsa. Yanzu kamar na Makkan, manzo Allah ya ce la tahillu saqitatuha illa limunshidin, la tahillu saqitatuha illa limunshidin. Manzo Allah ce bai halatta mutum ya ɗauki wani abu a Makka ba sai in zai ta neman mai shi har abada. To kaga wannan hukunci ne na shari'ar musulunci, hukunci ne na manzon Allah. Kaga kenan nan in kai ka imani da Allah da manzon kana bin hukunci, kaga ba za ka ɗauka ba. In kuma ka ɗauka to dole ka ci gaba da nema. To menene a nan wai dan ka ɗabbaka shari'ar musulunci wai sai an zo ana baka wani kyauta a kai, har ana yawo da kai ana nunawa? Kaga ya nuna maka musulmi yau ba sa bin hukunce-hukuncen addininsu, ba sa bin hukunce-hukuncen shari'ansu, sun lalace. Abin da suka ga dama suke yi, cuta, zalunci, sata, ƙarya, almundahana. Yau duk musulmi suna waɗannan abubuwa. Sai sa yanzu ta kai ma ba a bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Da a can akan bambance saboda amanan musulmi, saboda amana da gaskiyansa da riƙon amana. Amma yanzu ina, yanzu zaka iya samun wadda ba musulmi ba ma ya fi wani musulmin riƙon amana, ya fi wani musulmin yin gaskiya. Kaga al'amura sun lalace, al'amura sun lalace. In dai musulmi ne yau dai ya zama marar gaskiya, marar amana, ya zama macuci, ya zama corrupt, to kaga rayuwa ta fara muni, rayuwa ta fara muni kenan. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Kenan yanzu barna ta game ko ina, har musulmi ma ya zama mabarnaci, wanda shine ake tsammanin gaskiya a wurinsa, ake tsammanin amana a wurinsa. Saboda hakan nan tsuntuwa hukuncinta in ka samu ka nemi mai shi, ba naka ba ne, ba halal ne ka ci ba, sai ka yi shekara guda kana neman mai shi. In baka samu ba to nan ne, nan ma in kai fakiri ne kana da buƙata aka ce ka ci ko ka yi amfani da shi, amma fa duk radda mai shi ya bullo sai ka mayar masa, za ka ba shi kayansa. In ba ka ba, in ka ci ka ci haramu. Yawwa, bayani kuma ya gabata cewa idan abun da mutum ya tsinta walakancacce ne, bai da daraja, kamar gutsuran goro, ko 'yan wasu 'yan canji, wannan ba sai ka yi cikiya ba, sai ka sadakar da shi kawai ko ka yi amfani da shi. Amma in yana da kima, yana da daraja, dole ka neme shi. In ba ka ba, in ka ci, ka ci haramun. In ka yi amfani da shi, ka yi amfani da haramun. Wannan ina so in takaita saboda hukunce-hukuncen da yawa. Mai yiwuwa idan muka zo wajen tambayoyi gobe in Allah ya kai mu, mai yiwuwa tambayoyin da a yi ƙarin bayani. Mr. Fadu.
Ta, Dakta, muna jin ka.
Mr. Fadu.
Na'am.
Yanzu saura minti, ina jin mu cika rabin awa guda, saura kamar minti 5 ne.
Gaskiya ne.
Bai wuce saura minti 5 ba.
Eh, kafin mu kai minti 30.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa, to wannan shine bayanin da na yi ne hukunce-hukuncen tsuntuwa a shari'ar musulunci.
Na'am.
Kaga Mr. Fuadu, Ashe yanzu mu lalacewa ne na al'ummar mu ta musulmi ta kaima wai idan mutum ya tsinci wasu kuɗi ko wani abu, idan mai shi ya zo yana nema ya ɗauka ya bashi, sai a ɗauka kamar ciwon ya yi wani abu ne wadda ta kai ma an riƙa yawo ana nuna shi, ya zama gwarzo, ya zama jarumi, ya zama gwarzo, ya zama hero a cikin al'umma.
Na'am.
Alhali wajibi ne dama mutum ya samu abu ya nemi mai shi. Shekara guda dai yana nema. Shi yasa wasu ma suke cewa ɗaukar tsuntuwa ma ai fitina ce. Wasu ma ke su ce a kar ma ka ɗauka shehu maka ka wuce abunka kawai har mai shi ya zo ya ɗauki kayansa. Domin ka ɗauka fa ka ɗora wa kanka nauyin neman mai shi, dole sai ka nemi mai shi. Amma in baka ɗauka ba ka wuce abunka ka ma huta. To amma yau sai mutum wai ya ɗauka ma wai ya ɓoye, ya ɓoye, wai yana ganin wai in ya ci ma ya ci halal. Ta ina ka ci halal? Naka ne? Waye baka? Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Mr. Fuadu.
Doctor.
Na'am, ina jin ka Mr. Fuadu.
Wato yau da nike anya zan zo studio mu yi shirin ga. Na rubuta kaman za mu yi maudu kaza. Na prepare hankali na sintuwa. Kasa na kai wani office mu da yadda zan ajiye wani machine kafin zo studio. She na gan ga wani takarda kasa. Gashi ina cikin mota na gan takardar na kasa. Da na pu kusa da takardar nan, kuɗi ne ke kasan da sintuwa na yi.
Eh, tsuntuwa, eh.
She na doki, she na ce kaman kai, yau kuma fawo malam zai muna bayani in ka sinti kuɗi ko wani abu kasa. To da na doki wannan kuɗin, na duba left, na duba right, ko ina ba wani waje da ke tafiya, ba wani shago kuma wani business, amma ga kuɗin na sinti. Sai na ce kai, wannan dai yau ya link to wannan maudu'in ga Allah ne kawai yayi. Na ce na tambaye ka mai zai da wannan kuɗi da yana nuna.
Sai kai announcement, sai kai announcement kawai, ko a jarida ko a social media ko duk inda dai cewa ka tsinci kuɗi, wanda ya san kuɗinsa ya ɓata a lokaci kaza ya zo ya yi bayani. In ka so ma misali kuɗin idan ya kai misali $10,000 ko $5,000, in ka so sai ka yi wani dabara ka ce to wadda kuɗinsa ya faɗi daga dala 2 ai ko dala 2,000 ko dala 3,000 zuwa sama ya zo ya yi bayani, ya faɗi irin kalan kuɗin. Shin $100 ne ko kuwa 50 da 50 50 dollars ne ko ya bayani dai gwargwadon bayanin sai dai nuna maka cewa kuɗin nan eh nasa ne, shikenan sai ka ɗauka ka bashi. Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
A ƙasashen Larabawa akwai abin da yake faruwa da malamai sun yi magana. Misali masu ɗaukan shara. Masu ɗaukan shara, wato mene kaman inda ake zuwa ake saka a dustbin, a bola. To masu ɗaukan sharan nan sukan tsinci kuɗi mai yawa, wani lokaci sukan ci kaman gold. An zo an ɗauka an sa a shara ba a sani ba, ko wani kulli. Har waɗansu ma suna yin kuɗi ta hanyar haka. Da yawa waɗansu suna samun kuɗi baƙudai, su samu gold na mata ko na gold dai, sukan samu gold dai hakan nan a kunshe, ko kuɗi a kunshe hakan nan. Ana sauri mutum ya ɗauka ya saka, ya ɗauka shara ne, ya ɗauka ya je ya yar, sai daga baya zo yana nema. To irin wannan shi ma kansa aka ce haramun ne mutum ya je yana aikin zu da shara ya ɗauka ba tare da ya yi cikin ya neme shi ba, ya ce ako an yar ba a so ne. A'a, duk abin da yake da kima wanda daga gani ai kai ka san bayarwa aka yi ba, mistake ne aka sako cikin shara, to wajibinka ne ka je ka ɗauka ka mayar wa mai shi, ko ka yi cikiya, ko ka kai wa gwamnati, ko ka kai hukuma a nemi mai shi. Amma ba wai kawai yanzu misali dan ka samu ƙunshi na gold ko na wasu kuɗi a ɗaure ba a sani ba an saka cikin shara, to bai zama naka ba, ba tsuntuwa kai ba, ko ka tsinta ba naka ba ne. Dole a anguwar ka yi cike mai shi, tunda ai ba shara ba da ɗauko daga wata anguwa a kawo ba, kai ka san na wannan area dai ciki ne aka samu wani gida suka ɗauko mistakenly suka zo suka saka, to dole kai cikiya. Ba za ka fito da shi fili ka nuna ba, za ka ɓoye ne, za ka ce to wanda ya san nasa ne zo yi bayani. Tunda kai ka ga abun, ka riƙe irin ainihin abun da ke ciki. In jaka ne ka san kalan jakan, in leda bag ne ka san kalan leda bag, ja ne, fari ne, baki ne, kallo da yellow ne, ka riga ka sani. In gold din ne ma ka san nauyinsa, ka san yawansa, in abun kunne ne, in abun hannu ne, in ma agogo ne na gold, ka riga ka sani. To daga mai shi yana zuwa yana bayani ka sani, ko da baka san gidan ban ka sanar anguwa din, Wani ya fito ce nasa ne, to da bayanin sai dai nuna maka nasa ne. In ko kaga bayanin da yayi yayi daidai da abin da yake wurinka, to wajibi ne ka bashi. In kuma ba haka ba, to kai ma kai ta shekara guda zaka ɗauka, tsawon shekara guda kana sanarwa cewa wadda gwal ɗinsa ya ɓata, ko wadda gwal ɗinta ya ɓata, ko da agogonsa na gwal ya ɓata, ko da dolarsa ya ɓata, ko da kuɗinsa kaza ya ɓata, ya zo ya bayani. In ya zo ya bayani ka bashi. In baka bashi, in bai zo ba, to har shekara guda za ka yi ta yi. Shekara guda in ya cika, to daga nan ne kuma kake da zaɓi. In kai fakiri ne, ka yi amfani da shi, radda aka sake samun mai shi ma sai ka biya shi. In kuma kai ba fakiri ba ne, to ka yi masa sadaka zuwa ga miskine, zuwa ga fakirai. To nan kuma bayan ka yi sadaka, to sai mai shi ya bullo fa. To kana da nan ma an baka zaɓi. In mai shi ya bullo bayan ka yi sadaka da shi, in kana da hali ka ɗauki wannan kiman ka bashi, kai ladan ya zama naka, ladan ya zama naka kenan. In baka da hali kuma, to in wanda aka bai sadakan yana nan, kana da daman ka ce ya dawo da shi, me ga me shi ya zo a bashi, shikenan. In kuma mai shi ɗin da ya zo ka masa bayani, ka ce kai ka riga ka sadakar, sai ce eh to na yadda, alhamdulillah ka mun sadaka, Allah ya bani ladan, shikenan magana ta wuce, sai ya tafi abunsa. Wannan shine hukuncin tsintuwan kaya a shari'ar musulunci a taƙaice, Mr. Fuadu.
Bi ma'ana, doctor, cikin ƙasar mu America, kaman a jihohin ana da wani dokan da ya kama da yadda ka kwatantan. Wato in ka sinti abu, kaya ka kauri yan sanda ka ba su, sai su baka takarda. Takardar nan sai su rubuta datin da ka kawo. To su kuma sai su sa cikin publication, kaman in kazanka ya bace, ka zo ka yi bayani ka karɓi. To bayan shekara ɗaya in wani bai fito ba, kai da ka je ka ba yan sanda ka baka takardar nan, kaya ka zo ka karɓi hakkinka ne ka je da shi gida. To na ana yi, na taba saye wani property, da na saye wannan property, mota ne na gan kan property nan. Ka gani ko? An kulle motar nan da wani zani. Shi da na buɗe mota, na buɗe zani, sai na ga mota ne. To ni kuma ban buƙatar motar nan. Sai na kira wani na ce mishi ya zo doki motan kyauta. Na'am, doctor ya samu matsalar network, ya samu wani break, in ya stabilize na conclude magana na, sannan kuma ya bamu wato closing remarks shi, mu gama wannan wa episode number 7. Very interesting, educative presentation. A topic na da very educative. Ina jin daɗin wannan wato episode ga ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Na yau fa abin mamaki, doctor zai yi bayani batun sintuwa, ka sinti kuɗi kasa ko wani abu haka nan. She muka yi sanarwa, ni na daɗe ban sinti wani kuɗi kasa ba, amma yau ina an yanzu studio mu zo mu yi wannan shiri, she na sinti wani kuɗi kasa. She na doki na ce kai, yau kuma maudu'in kenan. Ashe na tambaya. To doctor ya yi bayani, bayani mai kyau, bayani nan kuma kai musulunci addini ne da yake ta cika, domin bayani ne na adalci. Baka dokan kuɗi wani kawai ka ce wai ka sinti kawai za ka je ka canye. Shi ka bi tsari. Eh, shi ka bi tsarin nan. Yasa yau ni na yi mamaki ƙwarai, na yi mamaki, na ganga iska na bugawa, iska na ta bugawa, shi na ganga wani takarda tsakiyar anyan. Traffic ya yi slow, ni ma zan pull in, in je in park mota in aje wato wani computer. Da na buɗe ƙofar nan, ga kuɗin na doke shi, na duba left, right, na duba ko'ina ba wani da ke tafiya wuri. Na ce to yanzu na amsan wannan sintuwan ga. Na ce na yi ma doctor tambaya yau topic ke nau. Jiya ya ce za mu yi wannan topic yau. Sai yau kuma na yi sintuwan nan, ni na daɗe ne kamar da na faɗi, ban taba na ga wani abu kasa ba. Wannan ya gwada kaman Ubangiji gaskiya yana mamakaiya. Eh, yana mamakaiya ƙwarai. To har wa yau ba mu samu doctor ba.
Zai yi possible kaman yana fuskantar wani matsalar network ne. You never know. Muna attempt mu samo shi domin mu gama wannan episode, mu land kan maganan. Masha Allah.
Network ne ya dawo, network ne.
Ya dawo.
Ka san Najeriya yanzu muna fama da matsalar network wallahi kwanan nan.
Kamar yadda nake magana.
Ko Transfer aka yi na kuɗi yakan yi taking time baka yi ba wallahi. Ko kuɗi yanzu muna so mai transfer yana da wahala. Yes.
Dakta, kamar da nake magana, Na ce dokokin jihohinmu daga America ga shine in kasinti wani abu kaya ka kauri 'yan sanda, sai su baka takarda.
Muna jin.
Takardan ya gwada date in da ka kawo. Shi yasa in su kuma sai su publish cikin newspapers ko su ba da shi kan wato radio ko TV. To kai kuma bayan shekara ɗaya in wani bai zo ya karɓi kuɗin ba, kai wanda ka riƙa takardan sai ka komo sai a baka kuɗin nan. Yadda suke yi kenan. To haka kuma ne in ka sinti ko menene, in baka san nawa ba ne, aka za yi. Na sai wani property. Na'am.
Wato bambancin sa kawai da ka gane da mu namu yadda ake yi yanzu, kamar Saudi Arabia, a lokacin aikin haji akan samu alhazai da yawa sukan je from ainihin different abin countries. To akwai hukuma, akwai ministry na musamman wadda suke su ma in mutum ya yi tsuntuwa zai je da ya kai da ya faɗi sunansa, da a rubuta namban wayansa, za a rubuta ranar da ya kawo, in kuɗi ne da adadin yawan kuɗi ɗin, amount ɗin, in wani abu kaya ne, in gold ne, da nauyinsa da komai za a rubuta. To su kuma su ma za su yi announcement, za su sanar. To su bayan shekara guda in mai shi bai zo ba, to su za su ci gaba da ajiyewa. Kai da ka kai ba za ka dawo a sake baka ba. A in dai ka kai shi kenan kawai. Ba za a sake baka ba.
To nan government wai a baka domin mai ba so yan sandan su riƙe. Ka gane ko?
Eh, okay.
Ba so wani corruption yadda za su zo su yi wani kaya su riƙe. Sa'an nan kuma dan sandan nan kuma in dai wani ya zo, in dangin shi ne, to ya kamata ya bari wani dan sanda daban ya interview shi. Shi dan sanda bai yi. In jinin shi ne ko Exactly.
abokin haɗa baki. Eh, kar haɗa baki, yes, kar haɗa baki, gaskiya
ne. Ake yi wannan abin. Amma ni ma na taba sinti, na zo na sinti mota ne dungun, aka rufa mishi zani. To da na sai property, sai na buɗe na ga motan, sai na kira wasu, na ce su zo su doki motan, ni ban so motan nan domin ni ina da nawa. To she aka ce mini wai ba su iya su doki. In suka doki, abu ɗaya ko biyu ne. In dai suna so su tuka motan nan, ya kamata su kai shi gidansu su aje, sai su publish wato shekara ɗaya. Bayan shekara ɗayan in wani bai zo ya ce motar shi ba ne, su zo jihar an ba su takarda su rajista motan, ya zama nasu. To haka nan na bari mai shi ya zo da kin mota ya tafi da shi, ni na sa hannu kamar ni na bashi, amma dai bai zama nashi ba she bayan shekara. To bayan shekara kuma gaskiya ya je ya karɓi takarda an bashi, kuma yana tuka motar shi. Ka gani? Amma inda Najeriya ne, inda Najeriya da an kawo na ana Allah yana ta mini kyauta.
Da za ta maka kyauta. Eh, ta maka kyauta.
Wannan na gwada kamar garin ya bata kenan. Wannan magana kenan.
Wallahi kaga yanzu wannan, yanzu a Najeriya kamar mun yi admitting cewa mu ɗin nan duka mu masu laifi ne, ko majority mu masu laifi ne. Shine yake kawo haka. Mun yadda kenan cewa mu ba mutanen kirki ba ne. Har ma in mutum ya ɗauki kayan wani, ya tsinci kayan wani, in ya mayar masa, wai wannan ma wani abun gwada kai ne. Kaga yanzu a ƙasashen Larabawa ɗin nan, misali yanzu nake ba misali kamar Makka da Madina, yaro kankani in ya tsinci abu zai nemi mai shi. Zai nemi shi, ba zai ci ba, ba zai taba ba. Yaro ba ƙarami wanda bai shari'a ma ba ta hau kansa ba. Saboda me? Saboda haka aka yi training ɗinsa, haka aka rene shi. Ta amma mu babu. Shi ne yake ce ya kamata mu ya'yanmu masu tasowa mai upbringing ɗinsu ta ce nuna musu cewa kowa ya san wannan abu nasa ne, wannan ba nasa ba ne. Yau a nuna masa cewa ka samu abu na wani ne, dole ka mayar masa. Ya kamata a yi haka. To me yasa ka ga yanzu ake sace-sace a kuɗin gwamnati? Ai ɓacin zuciyar ne. Mun zama muna da immoral, akwai immorality a cikinmu. Amma ba ka ba, yaushe kuma a ce mutum wai an ba shugabanci ya saci dukiyar al'umma? Duk irin wannan ne. Yanzu wanda dai a ba shugabanci ya saci dukiyar al'umma, kana jin yayi tsuntuwa zai mayar? In ya tsinci kayan wani zai mayar? Ba zai mayar ba.
Gaskiya ne.
Allah sauwaka. Mai Safadu, sai gobe Allah kai mu za mu buɗe abin phone line insha Allah. Allah ya saka da alheri. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai gobe.
Masha Allah. Kun ji wannan episode number 7, brief amma deep. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, shi ya zo ya deliver muna wannan episode number 7. Gobe Allah da akwai episode na 8 on Qibla FM, in an buga ƙarfe 11:30 na dare agogo na Nigeria kenan, agogon Ghana kuma ƙarfe 10:30, live on Qibla FM. Until wannan lokaci, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Na ce muku salam.